Arewa Medium presents Na Ladidi.
Ba ni da aiki sai tunani, ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani zo ki riƙe ni, kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi, ki sani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki kin ji Ladidi. Ni ne na Ladidi, ina ƙaunar ki kin ji Ladidi.
Me ya faru?
Kai, ba na faɗa ma kar na sake ganin ka da Nana ba?
Ni na manta da maganin ka kwata-kwata.
Ok, saboda ba ka ɗauki maganar na gaya ma da muhimmanci ba ko?
Saboda baka da muhimmancin da zan ɗau maganar ka da muhimmanci.
Ah, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri, ka ji haƙuri dan Allah. Kaga kai baka kaɗa kanka da shi, kaga shi yadda yake, dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah dan Annabi. Ya haƙuri dan Allah kai. Ya haƙuri dan Allah.
Ɗawi su fito su ganki, ƙarshen kwalliya taka sannu abinki. Sarauniya na nan gare ki, zinariya kowa na so ya ganki. Duk duniya salogun tafiya in mata su zo gare ki.
Na san me zaki ce, shi yasa tun ɗazu kika kasa cewa komai.
Ai bani da abin cewa, shi yasa kika ga na yi shiru.
Cewa zaki yi, kina jin tsoron kada ya zuciya ya ƙi dawowa ko?
Eh mana, ina tsoron kada ya zama shine silar lalacewar soyayyar mu.
Kin ga ko sai ki koma wa Ladidi kenan.
Ke ana magana serious kina wani magana na Ladidi.
Yanzu kina nufin ba za ki iya son na Ladidi ba?
Eh, zan iya soyayya da shi saboda yana burge ni, shi yasa ma na mai da shi babban amini na.
To kin ga ni dai wasa nake miki. To ki sha kurminki. Kin kuwa san wannan abun nan da Suleiman ya nuna shine su?
Ban gane ba, masifa yayi kuma ransa a ɓaci.
Wai shin idan dai ana son mutum ana kishinsa ko ba a yi?
Ana yi sosai ma.
Good. Yanzu a cikin abin da Suleiman ya nuna akwai kishi ko babu?
Kuma fa da kishin ne ya janyo ko?
Ƙara tunawa dai.
Kuma ya tako daga inda yake, ya zo inda nake, ya bar abin da yake yi, saboda ya ji na ce ina nan. Bayan haka ya yi ma Ladidi gargaɗi cikin fushi.
Yau zai kira ki, ba zai iya jure haka ba.
Suleiman fa bai damu da kirana ba, ni ce na damu da kiransa.
Yau zai damu da kiran naki.
Ah, amma fa ke aljana ce, kin ga shi ne.
Shi ne ko?
Shi ne wallahi.
Ki ɗauka ki ji me zai ce miki, bari in jira ni ma daga nan za mu je gurin Osama.
Kai. Gashi zan koma, da me zaki dinga tunawa da ni yanzu?
Zan dinga tunawa da cewa kai mugu ne.
Mugu kuma? Allah ya sa dai ba mugu ke ɗauka na a cikin ranki ba.
Ka san muguntan ma kala-kala ne, kamar yadda mugaye ma kala-kala ne. Kai mugu ne, don saboda ka sa min son ka a zuciyata. Ta hana ni sukuni, ta hana ni tunani. Kai mugu ne, ka shiga tunanina ka yi shimfiɗa ka kwanta, yadda ba na ganin kowa a gabana face kai. Ina son ka domin na saba da kai. Don Allah in ka je, kar ka daɗe don ba na son in yi kewanka da yawa.
Su fito su ganki, ƙarshen kwalliya taka sannu abinki.
Abokina, ya ake cikin?
Ya dai?
Kai. Akwai matsala fa.
To, matsala ta kai wanda ni nake ciki a yanzu. Yanzu hakan nan fa tunanin waccan yarinya ba nake.
Wace yarinya kenan daga ciki?
Ladidi mana.
Ladidi, ka san ko me kake alakanta kanka da shi?
Wallahi tallahi ni kina na san bai dace ba. Amma babu yadda na iya ne kawai. Yarinyar ta shiga zuciya.
Ka san me yasa na shigo cikin damuwa?
Wallahi ban sani ba, sai dai ka gaya mu.
Labari nake tafa maka da shi akan Ladidi.
Mutuwa ta yi?
Ka san wani wai da ake ce ma ɗan allo?
Na san ɗan allo mana. Ɗan allo da a wancan ƙauye muka samu sa'in sa da shi har na kawo mai ɗan sanda suka kama shi suka kai sama da shi.
To ya dawo.
Ya dawo?
Wallahi ya dawo.
Ya nan kin tsaya?
Gaskiya ni komawa zan yi saboda na san za ku daɗe.
Lallai kam gaskiya zan daɗe saboda ina son in sanar da shi lokacin auren mu yayi.
Lallai ko za ku taɓa. Ya kamata a sanar da shi wannan labarin mai daɗi. Kin gani? Bari in koma. Saboda ga Suleiman can yana ta masifa.
Kai, na wallahi ban ka ta zama ba.
Ban gane baka ga ta zama ba.
Tafiya zan yi mana.
Saboda me?
Rayuwar lafiya tana cikin hatsari fa.
Kai da Allah kana damun kanka. Usama, ina za ka je? Usama, ina so mu yi magana. Ba fa magana halin da Ladidi ta shiga ne matsala ba. Magana ce ta ɗan allo dukan da ya yi ma Ɗaurigaz yana can kwance cikin halin neman rai.
Wai kana nufin ka ce ɗan allon ne da kiɗa ku?
Tabbas ɗan allo ne da ke Ɗaurigaz, kuma ba ma wai dukan ne matsala ba. Alwashin da ya sha na neman ka ido rufe shine matsala. Yanzu kai ta yaya za ka koma ƙauyen su Ladidi, ko kana so ka je ne ku fafata da ɗan allo akan wata Ladidin da baka daɗe da saninta ba?
Bayan haka sai ka faɗa min wace ce Ladidi. Menene matsayinta da har zai ɗauki kai ya kai mata ƙauye?
Alaikum salam. Oh, ko kai ne ke sallama?
Malam Hudu mai auduga ko?
Ba batun ina tambayar ka, kai ne ke sallama? Eh, ni ne ke sallama.
Tunda ka duba nan gurin kaga babu kowa, ai ka san ni ne ne sallama.
To kai na ga ka dan kankani ne haka, dan tsuru kaman ruwan aski. Kuma wanda ya yi min sallama na ji babban murya ne. Kuma ka ne ya zan ce kai ne? Kana jin tarbiya a ƙofar gidan mutum, kai ba don Allah ya sa yanzu bana kai da can ka rabu da ni, wallahi rabu da ni. Inda da ne wallahi ka ƙofar gidan kana jin faɗin carbi, wallahi sai ka ga yadda za mu da kai. A ka zo kana wani jan carbi kana to menene, ga mun da sauri.
Gurin ka na zo, ina so za mu yi magana.
To kana magana kana daga ni fa ina da abin yi a cikin gida.
Tsayuwa ta da kai a nan gurin ya fi maka abin da zaka je cikin gidan muhimmanci.
Haka kawai ka ce ka zo cinikin auduga ne. Haba, ka ce ga abin da ya kawo ka sha'ani, ai ba a yin haka nan. Don abokan hulɗar mu ba haka suke bi na ba. Eh.
Ba mai siyan auduga ba ne. Bashi za ka biya na kuɗin da ake binka.
Mene? Hawa. Ka kalle ni da kyau. A za ka mun duk duniyar nan ba mai bi na bashi. Taro in dai wani abu ya haɗa da mutum bashi abin sa nake, ni ba wai riƙe kuɗin kowa nake ba da kake gani. Shi yasa na zauna lafiya.
Na san baka san ni ba. Amma ai ka san Alhaji Mamuda mai skeli ko?
A a a a a wai. Allahu akbar. Manya san tafi, manya sun faɗi. Wallahi na wato wannan bawan Allah kai dai kawai Ubangiji Allah ya share ƙasa goshinsa. Wallahi. Wai hace kai bari ga maka wannan bawan Allah saboda girman darajar shi da girman sa, ko karen gidansa, karen da ya ajiye a gidansa ba ya faɗa saboda mutuncin shi abin da ya gada ke da shi ba.
Wannan duk ba shi ba ne. Na san kana da labarin naira miliyan 2.5 da ake binka.
A'a, ka kai mun haka. Ka kai mun haka. Yana bi na dai mun gani miliyan 2 da ko 400 ɗan matsa matsayi ne wanda ban san kansu ba.
Suna nan a rubuce. Idan ma ka yi haka zan dawo da su. Kuma kana labarin irin rashin mutuncin da nake yi wa duk wanda ya ƙi biyan mu kuɗin mu akan kari ko?
To, au, kai ne Zakiru? Haba, da na ganka da kai kama da babanka, ka yaron nan wallahi, kai kama da Alhaji. Alhaji dama muna tare da shi kowane lokaci, ya ce ya bani shawara in ba shawara. Haka muka hayyar su don wallahi da ya mutu, ringa maka don kuka da idan nawa. Ka bacci nai? Allah sarki. Kullum tun Juma'a sai na tara yara a mashi addu'a.
Ba matsala ta ba ne wannan. Duk abin da za ka yi, ka je ka nemo min kuɗin a cikin sati 2. Ko kai sata, ko kai fashi, ko kai sane, ko ka nemi kuɗin fansa, kai koma me za ka yi bai dame ni ba. Amma duk yadda za a yi a cikin sati 2 nake so ka kawo min kuɗin nan.
Yaro, albasa ba ta yi halin ruwa ba. Inda ta yi halin ruwa wallahi. Alhaji ko sukari ka sa bakin shi har ka je kasuwa ka dawo sukari na bai cike ba. Saboda shi ba mutum ne mai yin irin wannan ba. Don Allah ka sa ranka inuwa.
To shikenan. Ina da zaɓi guda uku da zan iya baka.
Yawwa, yawwa. Da ka faɗa, kana faɗa za yadda.
Zaɓi na farko. Zan iya ƙara maka sati 1. Ya zama sati 3. Ka nemo kuɗin duk inda suke ka dawo min da abina.
A halin da ake ciki yanzu ba kuɗi.
Zaɓi na biyu kuma.
To ƙara wannan. Ƙara na biyu.
Zan iya kashe rabin kuɗin da nake bin ka a gurin hukuma domin in tabbatar na wulaƙanta ka. Ko kuma in tura ka gidan kaso. Ma'ana gidan yari.
Allah da ba za a yi haka ba. Sha Allah. Allah da ba za a wannan.
To akwai wani zaɓin na gaba. Shine zaɓi na uku.
Yawwa.
Ai kana da yarinya mace ko?
Ladidiya? Ladiya tawa?
Ina ganin ta tana ɗan giggitawa haka a cikin anguwa.
A ba yawan manza take ba. Gaskiya. An aike ta da sauri takan je ta je ta dawo ta kawo aiki.
Ni wannan bai dame ni ba. Kawai abin shine ina daga cikin manemanta wanda muka zo ƙofar gidan nan kai mana korar kare.
To ai ku ke jawo kanku. Sai ka ce kai ne. Haba don Allah ba na son irin wannan. Ga ɗan uwana in ban haɗa ka da ita da wazan ba wazan ba. Duk wanda suka zo abin nan. Kaga da rabon sai yanzu kenan za a gama komai.
Ni dai yanzu wannan ba shi ba. Ina so ka bani aurenta a cikin sati 2.
Ba wani.
Kar ya wuce sati 2 ina so ka bani aurenta zan yi maneja haka nan in anshe ta.
To yanzu dai kaga dai ba zan gudu ba.
Kai, subhanallah. Ga na ya kira ruwa. Matsala tana shirin aukuwa kuwa.
Ina sauraron ka Osama.
Zainab, me za ki ji kuma? Me kike so ki ji?
Ina so in ji wace ce Ladidi.
Haba, Zainab. Ku dai kishin nan naku na mata dai ba za ku daina kishin nan ba. Kullum sai kun nuna kishin ku din kuna son mutum. Hai!
Kishi ai dole ne in yi akan ka.
Ni fa na gaya miki wannan matar da muka je wancan ƙauyen ne muka sauka a gidanta. Matan nan tana da kirki. Da muka je garin nan babu abin da bata yi mana ba. Wallahi tallahi duk abin da na buƙata a garin nan tana mana shi. To shine kawai na ce ya kamata mu je mu dan kai mata ziyara. Haba.
To idan haka ne me yasa kake cewa za ka je gurinta?
Kin ga kawai ba ta da lafiya ne shine za mu je mu dan kai mata ziyara.
Haka ne, ai na ɗauka wata ce ka fara soyayya da ita haka kake kiran za ka je ka ganta.
A'a Zainab, wallahi ba haka ba ne. Kin ga me kike kawo min da yanzu?
Saƙonka.
Kai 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 kai. To ni kuwa Zainabu da me zan saka miki da wannan abu da kika kawo min?
Aure na.
Ai ni ban da wani target da ya wuce aurenki. To kin ga ni to yanzu ba aurenki ba ma ni ai ba miki adalci ba. Kin ɗauki ɗawainiyar makaranta na tun daga secondary school ɗina har university ɗina har service. Ta ya zan manta da ke? Ta ya zan iya ɗauko wata mai kishiya? Ai ban isa ba ai. Menene a duniyan nan baki min ba? Eh? Kin siya min riga. Ke ƙarshe ma fa har motan gidanku kike ɗaukan mu kulle ki bani. Da zan je ƙauyen nan fa kin bani mota, kin manta ne? Ki sai min wando, ki sai min ɗan ciki, ki sai min riga. Dukka kina mutum me kuma zan haba in ba aure ki ba ai ba ki adalci ba.
To ai ko ban san ka ba zan yi maka waɗannan abubuwan da ka lissafa.
A to ai shine ai wannan shine reality soyayya ai. Wannan shine soyayya ta gaskiya.
Gashi.
Zainabu, Zainabu. A'a kai gaskiya.
Wayanka ne a ciki na kawo maka.
Waya ce kika siyo? Wow.
Akwai namban wayan yayana a ciki.
Ok, a cikin nan?
Eh, wannan sojan nan.
Eh.
Jiya da daddare ya dawo daga Sudan, so yana son ka kira shi za ku yi magana.
Shikenan. Wallahi shikenan.
Allah sauƙi. Wallahi in gaya miki da in na tuna kodon lokaci hankali na ba da iya bacci in tashi ciki. Kuɗi ne ba kaɗan ba. Eh? Mamu da gaske ne. To kin san da Allah ya rasu. To da ya rasu nake cewa to dama can mai kudata ne. Sai Allah ya sa kuma ya rasu. To tun da ya rasu ca nake hankali zai kwanta haɗa sabo tukun. Nace to zan ɗan samu lokaci ɗan raba haɗa samu kuɗin sa in bashi. Kin gani? Ina muna ya je ta samu miji wanda shi ne zai samu abin da za a samu a wurin shi ma zan samu a biya. To ashe ba da ku ya haifi fitinan nan yaro ƙara shi sau dubu da shi. To fitinan ne mana wanda ya gani akan hanya ya tsare ni. Suna na fa sosai ba. Suna na fa na sosai ya faɗa. Hudu ne ce wai zo nan. Ya ce ni ne zan zo. To abu guda uku ka zaɓi ɗaya a nan wurin sannan ka wuce. Ka zaɓi ɗaya sannan ka wuce. Na ce to me guda uku? Au ka biya ni kuɗi na anan ba za ka ɗaga man nan da can sai ka biya ni kuɗi na.
Gaba ɗaya ke so.
Eh, ko in kai ka kurkuku a ɗaure mana kai.
To.
Kuma in ka fito ka biya ni kuɗi na. Ko kuma na uku. Ko kuma ka ga Ladidi nan kana da ita. Ta ya guza gaza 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 na unguwa sai ka ci tunkiya. Ta yi nan ta yi nan. Kowa na kiranta. Sai in yi haƙuri, sai in yi haƙuri in karɓe ta a haka. A ɗaura mana aure da ita.
Wallahi baba ba zai yiwu ba.
Ke wai me yasa baki da wayo ne? Ke kin san tashi hankali da yaron yake yi kuwa? To ni malama ban ga ba ku faɗi ba. Idan har ka ɗauki Ladidin ka bashi ni ban ga faɗuwar ku saboda kai ka fi son masu kuɗi kuma kaga ta sami mai kuɗi yanzu. Burin ku ya cika.
Kuɗin shi bakin me ke? Kuɗin shi bakin me ke? Don kuɗin shi inda kamar ruwan alwala ne sai dai a ajiye shi kawai sai in taimama. Ko ruwan ma ba zan taɓa ba. Ina kuɗi yake a nan? Ke ko kin san labarin kuɗi ba? Ba ki san kuɗi ba. Wallahi ba ki san kuɗi ba.
Ka zaɓi zaman gidan yari kenan.
Kin ga? Kin ga? Ki daina gaya mini wannan wurin. Ban shiga ba amma labari daga wannan kunan har wannan kunan. Kina ina bara? Kina ina bara? Alfazazi fa mutumin sarkin gari ne. Amma sai da yi wani abin da aka tattara Alfazazi aka jefa cikin kurkuku. Ya fari fat!
Ƙara Alfazazi ya samu ya biya, kai da wani kuɗin zaka biya?
Shi ba shi ya biya ba wallahi.
Kai ka biya mai kenan.
Ba ni ba ne.
Da ka miƙa mai ita kai ma malam ka huta.
Yarinya ba aiki ba ce.
Kar ku damu. Na san me zan yi.
Ladidi, me zaki yi?
Ba zan aure shi ba. Sannan kuma hankalinku ba zai tashi ba. Balle ma kai baba, ka kwantar da hankalinka.
Allah ya guda.
Ƙaramar rigima kawai zan haɗa.
Ladidi, kar ki je ki aikata wani abin da zai zama mana matsala kuma.
Mama, ko hannuna ba zai shiga ciki ba. Rigima kawai zan haddasa.
Kuma dai.
Uwa.
Ladidi!
Ki bayyana na sunanta ita kaɗai ne ake ta yi. Eh? Kowa dai Ladidi Ladidi sai ka ce a wannan.
To, ga dai waya.
Har da ma jacket.
Ai daman ta sani ina masifar son wannan kamfanin. Apple haba, ai ina son kamfanin nan. Shi ya sa ma ta siya mu kuma ga tsada wayar.
Ai kamfanin yayi kamar yadda ita ma wadda ta kawo wayan ta yi, sai dai kai ne kawai dai kake ƙoƙarin zamanto cewa ba ka yi ba.
Ba laifina bane wallahi. Na tabbatar da Zainab tana so na kuma ta yi min duk wani abu na rayuwa. Anya sharrin zuciya ne ba.
Allah kai mana shi, kullum haka kuke ɗora ma zuciya laifi. Please da Allah ka bar wannan magana.
A kai ni ka san wani abu ma? Wallahi ba dan ba da bari ina tunanin wannan wayan ko zan iya sawa a cikin leda In tura ma Ladidi.
Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki kin ji
Allah.
Na Ladidi kenan.
Ladidi, ni ne na Ladidi.
Eh? Dan sake faɗa maji.
Na Ladidi.
Ai ko wannan sunan da za ka samu da na ji daɗi.
Na wannan sunan shine zai dace da kai?
Sosai ma.
Zuwa yaushe za ka je ka gaya nata?
Ai kuwa mun yi waya da shi. So amma dai an jima kaɗan za mu haɗu da shi in Allah ya yarda.
To Allah ya sa mu ji alheri.
Amin. Amin ya Allah.
Bani da aiki sai tunani ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani zo ki riƙe ni kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi ki sani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki kin ji Ladidi. Ni ne na Ladidi, ina ƙaunar ki kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki kin ji Ladidi. Ni ne na Ladidi.
Dukan ku nan zan iya kashe ku.
Bani da aiki sai tunani ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani zo ki riƙe ni kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi ki sani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, ina ƙaunar ki kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki kin ji Ladidi. Ni ne na Ladidi. Da ki so ni kar da na koka, ki daure ki tanka akan ki na kwashi duka. Na kasa yin taka ga zuciya na ta saka, so ya sanya sarga ga hannuwa na kwana miƙa, ga suna miƙa. Ina ƙaunar ki kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, ina ƙaunar ki kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki kin ji Ladidi. Ni ne na Ladidi. Ke za ki ba ni maganin ciwon da ke a zuciyata. Ni ban biya ta ayarin taro idan na gansu mata. Dama ki ware lokacin da za na gan ki sahibata. Da za ki ba ni tabbacin aure don Allah sahibata. Na rasa yadda zan yi, ina ta ƙare ƙayi, kuka akan kinayi, komai kike so zan yi, da kyau da za ki duba, da hankali yar baba, begen ki ban tsaya ba, ga gaibu ban sani ba, ko za ki zauna da ni, ko za ki ban magani, ko za ki rayu da ni, ko za ki zauna da ni. Ina ƙaunar ki, ina ƙaunar ki, ina ƙaunar ki, ina ƙaunar Ƙaunar ki.
If I catch this guy, wallahi, you go know say.
Makarantar ƙauye.
Dukanki in kin fita break na ji wani yayi fada. Dukanki ke zan duke ka. Kin ga ni muguwa ce.
Makarantar ƙauye. Ga wani sabo daga kamfanin da ke kawo muku fina-finai iri-iri. H Ba Wasa Nigeria Limited ke gabatar muku da wannan wasan barkwancin, wato Makarantar Ƙauye.
Me yasa za ka riƙa mana magana kafirci a nan?
Ranka daɗe, I say nothing to say.
Ka koma dan ubanka. Ɗan jan uba, ɗan jakar uba.
Makarantar Ƙauye.
Ah! Wane ne zai iya rubuta wannan A? Oya ki zo. Ke da hankali ki haka ni na rubuta na. Hai! Chineke God. Na sai ki faɗa sunan kare da turanci.
Babanmu baya yin turanci. Shi yasa nake so in tuno. Kare? Kare.
Shut up!
One, two, one, two, kick it.
Makarantar Ƙauye. Aka ce ilimi shine gishirin zaman duniya, wanda aka sin shi kuwa sai an yi ladama. Tirka-tirka irin wadda Lamiyo ke tifkawa a cikin wannan shiri Makarantar Ƙauye. Abin sai ka gani, shagwaba, karambani, kankamba, iya yi, rashin kunya, sai dai ga kaifin basira. Lamiyo sangartacciya 'yar babanta. Makarantar Ƙauye.
Idan na je gida ban sami masu a wurin, to wallahi ke ki tabbata sai ki mutu.
Yawwa, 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 ku tsaya. Lalacen, ku ba ku san yan mai gari ba ce? Malam ba yana zuwa da mashin ba? Yau malam na nan yana faman shan tura mashin.
Makarantar Ƙauye. Wannan shiri ya haɗa da 'yan wasa kamar haka: Ahmad Aliyu Tage, Abdulsalam Obinna, Yaɗo Yabanya, Umar Bigi Zaria, sai Shakuri Kundum, Samira Abubakar a matsayin Lamiyo. Ci gaban shiri Malam Musa Isa, labari bin Sa'id Abu Sa'id. Lamiyo mai rabawa kowa aiki, don kuwa ta raba kowa ya kwasa. Shiryawa Honorable Hamisu Bawasa, mataimakiyar mai ba da umarni Hajiya Fatima Lamat, ba da umarni Dukko Yakubu. Makarantar Ƙauye yana nan tafe.